Muhammad.
اللهم يا مدبر الكون.
آمين.
بتدبيرك.
آمين.
دبر لنا كل خير.
آمين.
ورشد وفلاح.
آمين.
يا ميسر كل عسير.
آمين.
يسر لنا أمورنا.
آمين.
سر الفاتحة.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. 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 Yeah. Reverend Dr. Lawrence and your delegation, on my own behalf, on behalf of the eminent National Chief Imam, we welcome you to Chief Imam's residence this afternoon. And we also want to thank you so much for this courtesy call. We consider it so significant, especially in the light of our interfaith and how we keep the peace of our country. So we are also, Kafui Dey, who has also joined us in this whole terrain, we are thankful to you for coming. We informed the Chief Imam that you have been desirous to pay him a courtesy call for a long time, but God's time is the best. So we have been trying, and we are lucky today he gave us the go-ahead to indicate to you that he was prepared to meet you. But the reason for your coming, we don't know. So we will not interfere. But there's a way that he puts it, that he knows in our tradition that when you get a visitor, sometimes he's under threat and he wants a place where he could be covered for safety. If that is your case, in fact, he has some rooms behind here where he will make sure that you are there and you are well protected. But if it's a matter of love and mutual respect and compassion and all those good things, then already you are at home. By way of introduction, Alhaji Latif Abdul Salam is the Chief Imam's PRO. So you know him already. We have Sheikh Ahmed Tijani. In fact, he is a son to the Chief Imam, and that one that the Chief Imam respects a lot. We have the other young people here who are, these are all aides to the Chief Imam. They render him all the support that he needs as an elderly man here. What you see here is the Sharubutu TV. So as you are here, you are being seen across the world, in the US, in Germany, the UK, and other places. So he also manages that. So I will stop here and then leave you now to tell us your mission this afternoon.
Thank you very, very, very much.
If you want to speak Ga.
Yeah, we'll speak both Ga and English.
Well, we need the introduction of the people.
To begin with, we've come home.
Masha Allah. Malam ya ce inda muke jin nan mun zo gida.
In this house, the only person who doesn't speak Ga is Sheikh Aremeyaw. Mɔ fɛɛ mɔ wieɔ Ga yɛ shia nɛɛ mli, lɛ pɛ ewieee Ga. Mɛni hewɔ ewieee Ga?
Wannan gidan wanda bai yi,
Everybody speaks Ga here.
Sai dai ni kawai bai yi.
He's the only person that speaks Ga. Eh?
No, I speak, ona bani
You and Sheikh, Sheikh hu wieee Ga. Ona bani tsɔɔ. So I think over the years this has been my tradition.
Cikin shekarun da suka wuce wannan al'ada na kenan.
Of course, I grew up in North Kaneshie.
Idan nan ga North Kaneshie nan aka raine ni.
So for us, from our childhood, Chief Imam has been our father.
Tun muna ƙanana, malam, kai ka zama uba kake daga wurin tun muna yara.
I speak Ga with him.
Saboda shi malam nake yaren Ga kai tsaye daga ni da kai.
And so anytime I've come here, I've come home.
Anytime, duk lokacin da na zo ɗinka, yadda nake ji ne na zo gida ne.
And I think I was very happy that Kafui Dey, who is one of the leading presenters and TV personalities in Ghana, also felt the same way I felt.
Ina jin daɗi ƙwarai kamar ɗan uwana Kafui Dey wanda ke tare muke yake aikin TV, shi ma sai haka yake ji cikin zuciyansa, so da dalilin haka ne ya mun rakiya mu zo tare.
So when Sheikh Aremeyaw told us that Chief Imam is ready to meet us today at 2 o'clock,
Lokacin da ni na zo na baka labari malam kaman kana a shirye kake ka gamu da mu ƙarfe 2.
It was such a great delight.
Wannan abin farha ne sosai ga zuciya.
To come back to this home that most of us have been received several times.
In komo in sake dawowa gidan ga da yake ko da wani lokaci na zo an min tarbo tarbo wanda yake wato na girma na musamman.
I believe you all know Kafui Dey. He's a very leading personality on TV.
Ga malam nan hannun daman ka, Kafui Dey, wato shi ɗan jarida ne sananne daga cikin wannan ƙasa wanda mu duka mun san shi.
He's the main presenter and the host Of the breakfast show on GTV.
Akwai Akwai barnamiji da ake yi kan talabishin na GBC, wanda ke babban dandali ne wanda ke ana saurara sosai.
Which is our state-owned.
To shine wanda ke jigo ne wanda ke riko da wannan fagen.
He hosts myself and Sheikh Aremeyaw.
To mu ne, mu yake mana bakunci a lokacin na zo da ni da shi duka mun je kan talabishin, shi ne ke mana tambayoyi.
Every Thursday.
Kowane ranar Alhamis.
And they call the program Kafui Dey, the Sheikh and the Rev.
To, tambarin da aka, sunan da aka yi ma wannan dandalin shine dandali na Kafui Dey na Reverend da Sheikh.
The gentleman on the other side is Reverend Emmanuel Amarteifio.
Aha, akwai Reverend Emmanuel Amarteifio, shi kuma ya mana rakiya, ya zo da tare da mu.
He's my personal assistant and also my chief of staff.
Shine kuma mataimaki na kenan, wato na zati da ke shi ke min aiki.
My right hand man.
Shine wato na hannun dama na kenan.
Then the gentleman there is Nene Agblehe Otumfuo.
Ga akwai Nana Agblehe Otumfuo na nan shi ma tare da mu.
He's one of the sub-chiefs for Ada.
Shi ma wato basarake ne daga cikin wani yanki na Ada.
Ada. But he, for a long time, worked with Rawlings.
Ya daɗe yana ya aiki tare da ɗanka Rawlings.
He's one of the main aides of Rawlings.
Kuma ya daɗe yana
one of the, he was an organizing assistant.
To shi kuma daga cikin namun inda muke nan shine wanda ke mana tansika na gyara abubuwan mu.
Okay. And then the gentleman with the camera there is Bishop Boyson.
Akwai kuma Bishop Boyson, shi ma yana tare da mu.
Great man of God.
Da shi ma mutumin Allah ne da Allah ya mai tanadi.
Okay. The next person is the Reverend Atu Kwamina Rockson.
Akwai Reverend Atu Kwamina Rockson.
He's also a very great man of God.
Shi kuma wato rikakke ne, mutumin Allah ne kuma sosai.
The next one is who is the new Amelia we have now here.
To wani ga wata sabuwar amarya da muka samu nan cikin fagen kamar.
The latest Amelia we have there is Mrs. Frances Aisi. Her husband is one of the directors at Stanbic Bank.
Okay, Mrs. Francis Aisi, ita kuma wato mijinta ne yana daga cikin rikakku masu aiki daga cikin Agric Bank.
We live together in the UK.
Oh, okay, mun yi zama tare da ke ne daga can kasan Bature to
Then when her husband got an appointment here, they also relocated.
Lokacin da mijinta ya samu matsayi daga nan gashi kenan sai ta dawo gida. Ita ma tana tare da mu.
She's a very great person. She's also a British subject.
Ita kuma wato kamila ce, wato wanda ke mai mutunci.
The next one is Deborah Dodo, Debbie.
Ga kuma Deborah Debbie.
Debbie is related to me and related to my wife at the same time.
Aha, wai tana dangantaka da ni kuma tana dangantaka da matana.
Her uncle is my wife's uncle and my uncle too.
Rafaninta rafani ne ke daga wurina, ni kuma haka nan rafani, ni kuma rafani daga wurinsa.
But she is also human resource director.
Ita kuma wato wata wanda ta kware ne cikin yadda ake ɗaukan masana aiki.
Amen. And finally, this man, I don't know him.
Aha. Amma ƙarshe ga wannan wani kuma nan ga wani ban san shi ba, amma watakila kai ka san shi.
I don't know where he's come from.
Ina ne, ina ya bullo ya zo nan ga.
So, Commander Mama used to be the commissioner for Ghana Police Service at Takoradi.
Wanga babban police, shi
the regional commander.
Abin ga ya sunan ma?
Alhaji Hamidu.
Alhaji Hamidu. Alhaji Hamidu naka. Aha, gashi. Bana ga hannu ina baka hannu.
So,
Ya daɗe. Ya daɗe bai zo ba.
So Alhaji Hamidu and I
Aha. Wato Alhaji Hamidu da ni, da mu biyun nan.
We became friends in 1982.
Mun, wato 1982 ne abokantaka ya zo tsakaninmu da shi.
During the early days of the revolution.
Lokacin da aka yi sabon sauyin juya hali.
When he was a police corporal.
Lokacin nan police corporal ne, igiya biyu kawai yake da shi lokacin.
Before he became a sergeant.
Sannan ya zama mai igiya uku.
Became an inspector.
Har ya zama inspector.
Became a chief inspector.
Har ya zama chief inspector.
He started jumping the rank.
To shikenan har kuma ya samu matsayi, matsayi, matsayi.
Commissioner
Har ya zama commissioner of police.
So at that time we knew him.
Aha, lokacin da muka san shi.
He was the one who was organizing Hajj.
Lokacin nan shine yake duban batun aikin haji. The old man said it, that's true.
So it's been to another person, you see, one of your daughter-in-law too has come there. Yeah, she's coming to us. You see, this one, this Ajia.
No, please, you're on air.
Ajia.
He's one of, yeah, one of our sisters.
Ajia.
Ajia.
So Hajia is here, but I'm on air. It's true that I'm on air. So we have come to greet the old man.
Malam, mun zo ne yau mu kawo maka gaisuwa.
To congratulate him.
Sannan kuma mu maka barka.
For spearheading the interfaith community in Ghana.
Da ɗaukan mataki na gaba a cikin tafi da ƙawance mai kyau tsakanin mabiya addinai daban-daban cikin Ghana.
To be a great instrument of the peace we experience between Muslims and Christians in Ghana.
Ka zama abin aiki da shi ne da shi ake tabbatar da ƙawance mai kyau tsakanin mabiya musulunci da mabiya addinin Kirista.
Something we don't see in the sub-region.
A wani abin da yake ba mu gan shi ba a cikin sauran wasu ƙasashe.
This solidarity, me in clerical collar and the chief imam here, is not a common thing in Nigeria.
Abin da ka gani zama nan gani da irin shigan da na yi na malamin coci da irin malamin da kake zamnin nan ba abin da za ka gan shi ba ne na ko nan Najeriya ba za ka gan shi ba.
It's not a common thing in Benin.
Haka nan ma Benin ma ba abin da aka saba da shi ba ne.
It's not a common thing even in Burkina Faso.
Burkina Faso nan ga tudu nan ga ba za ka ga haka ba.
It's not a common thing in Ivory Coast.
Ba Ivory Coast ma haka ba abin da aka saba da shi ba ne.
If you go to Togo here,
In ka zo nan kusa da mu nan Togo, shi ma ba abin da aka saba da shi ba ne.
it's not a common And I'm here to say that he is the oldest among all of us.
Na zo ne in tabbatar cewa kai ne wanda ka mafi girma daga cikin wurin fiskan shekaru da mu dukan nan.
We don't have any Christian leader today
Ba mu da wani babban shugaba na Kirista wanda yake yana matsayi maɗaukaki
in prominence who is 103 years old.
Wanda yake ya kai shekaru 103, ba mu da shi.
It means that his spirit
Ma'ana kenan ruhin ka malam
is what has enhanced this unity.
Wato shine abin da ya tabbatar ya ƙara bunƙasa wanga irin ƙawance mai kyau.
We were all witnesses.
Wannan mu duka shaidu ne.
It's when he decided to walk into the church
A lokacin da ka taka kai tafiya ka je coci Don ka tuna da lokacin haifuwanka.
to celebrate his birthday. A lesson that all of us learned.
Wannan nan sai ka bar mu da wani darasin da ke mu duka mun yi karatu da wannan.
And I think we, the Christian fraternity,
Mu mabiya addinin Kirista
want him to know that under his tenure,
muna son ka sani a cikin zamaninka,
we've seen a lot of improvement in the Zongo community.
Mun ga yawan yawan ci gaba a cikin tsakanin mutanen Zango.
Many years ago, when some people can go and incite Islamic leaders,
Wani shekarun da suka wuce akan iya a shigo kawai a zo a cuna a turza mabiya musulmai musulunci.
under the leadership of Sheikh,
Wato a ƙarƙashin jagorancin na shi chief imam.
We don't see those things.
Amma abin nan wannan ba mu ganin shi kuma a cikin lokacinka.
So we came to congratulate him.
Mun zo ne malam mu maka gaisuwa na barka.
And to let him know that we are proud of him.
Kuma mu bar ka sani kuma muna alfahari da kai.
Briefly speaking, we've come home.
Wai khulasan magana dai shine mun zo gida ne.
Nuumo, wɔba shia. Onu, oba koni wɔkɛɛ bo akɛ shi ayekoo, obɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Miyoomo mami kɛɛ eŋa bo waa diɛŋtsɛ.
Wato. Masha Allah. Yes.
Kafo, you want to
Malam. Yeah. Okay. Oh, okay. Malam, an ba da kalma.
I'm happy to be here.
Malam, shi ga wani ɗanka guda kuma da ya raka shi zo cewa shi murna kawai yake yi da samun da shigowa nan.
And I don't know whether Chief Imam remembers.
Ban sani ba malam ko ka iya ka tuna da ni, ban sani ba.
But on the day that we launched a book about his life,
Amma ran da muka buɗe littafin da aka zana da sunanka, To, shine MC wannan ranan, wannan shine wanda ya ɗauki wannan aikin.
I was the MC at that event. At Kempinski. Yes, so I was the MC, I was the auctioneer.
Yeah, shine yayi tallan littafin ma da aka yi, shine ya sa kuɗi bisa kai.
And I read the book.
Kuma ya ce, malam, na karanci littafin.
And I was really blown away by the things that were in that book.
Kuma wani abu ya wuce hankali na irin abin da na karanta daga ciki game da kai.
And I've always been asking, when will you bring me to come and see the old man?
Saboda haka malam, kullum na ta bege, ina ta neman yaushe ne zan samu shigowa farfajiya.
I always ask about the old man.
Kullum kuma ina tambaya batunka.
And so when you said today we'll be here at 2 p.m.,
Saboda yau da muka ba da labari kan cewa yau malam yana shirye haɗu da mu.
I made sure I had to be here on time.
So wato sai na ture komai nake yi duka, sai dai in zo ni da kaina in samu saduwa.
So I'm happy to be here.
Abin na farha ƙwarai da wannan zuwa.
May God bless him.
Kuma Allah kuma ya ƙara maka albarka. Masha Allah. To malam, a ba mu kalma.
Ina murna da
I'm really happy. I'm excited with this visit.
Wannan zuwan da shi ya ƙara mana san asalinmu.
This type of visit, you know, inspire us to reflect on our common source.
Asalinmu mun fito daga Adam da Hawwa.
Our common source is Adam and Eve.
Muka zama manyan ƙabilu da kanana.
But we were made into races and tribes.
Haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani.
That is how God says, indicates in the Quran.
Allah ya yi muna haka nan.
God made us so.
Don me?
Why?
Ba don mu zo mu faɗa ba.
It is not because He wants us to be at conflict with ourselves.
Ba don haka nan ya yi mu haka nan.
It's not the reason why He made it so.
Domin mu san juna ne.
He wants us to really know ourselves and identify and recognize ourselves.
Kamar da muka san juna haka.
Just like we have recognized ourselves here, we become so familiar.
Kuma mu taimaki juna.
And then building on that, we help each other.
Saboda shi Allah ya yi mu haka.
That's why God made us so.
Wanda ya fi girma a wurin Allah.
The most honorable amongst us in the sight of God is the one who is most pious.
Wanda ya fi kiyayewa abin da Allah Sai mu gode ma Allah.
Then we must be thankful to God.
Ghana nan.
This country, Ghana,
Sunansa Ghana.
It is called Ghana.
Ma'anansa aganiya, mu mawadata ne.
He said what it means is that we are affluent people.
Mun wadata da Allah.
We are self-sufficient with God.
Da Allah ya ba mu zama lafiya.
Because God has given us peace.
In ka duba ƙasashen da ke kewaye da mu,
If you reflect on the nations surrounding us, You notice that there's no stability.
duka ba zama lafiya. Amma mu Ghana,
But in Ghana,
shi muka zauna lafiya.
Then we are enjoying peace.
Kamar da Allah ya yi magana da mutanen Makka.
Because of that, God also made a reflection, indication to the people of Mecca, city of old.
Domin Allah ya maka ni'ima,
Because when God favors you with grace, You need to be thankful to Him.
shi ka gode. In ka gode, shi ya ƙara maka.
If you are thankful to Him, then He will increase and enhance the blessings.
Allah ya magana da mutanen Makka.
The people of Mecca were spoken to by God.
Domin ya yi musu ni'ima.
Because God favored them.
Ya ce, ku makabci ne.
He told them that, "You people of the city of Mecca, are you blind?
Ba ku ganin ƙasashen da ke kewaye da ku?
Don't you reflect on nations that are surrounding your city?
Ana kashe-kashe.
They are in conflict and they are killing themselves.
Ana kama mutane.
And people are being snatched.
Ku ko kuna zaune lafiya.
But that you as a city, you are in harmony and peace."
Shine Allah ke faɗa a cikin Suratul Ankabut.
That's why what Allah now speaks in the chapter was called the chapter of the spider.
Awalam yarau, ai kun sani.
That you know, you have experienced my grace.
Mun sanya muku ƙasar Makka.
I gave you the city of Mecca To be a sanctuary of peace and security.
Ƙasa ne amintacce. Alhalin alwawu lil hal.
Na'am.
Alhalin annasu mutane da ke daura da ku
At the time when cities surrounding you were plunged in war and conflict, People are being killed.
Ana kashe-kashe. Ana kakkame mutane.
And people were being snatched.
Ku kuma kuna zaune lafiya.
But that you are living in peace.
Kaga wanga ayan ga.
He said this particular text of the Quran, In fact, it also is an indication that God is speaking.
Allah na magana da mutanen Makka. Garin da ke kewaye da ku.
At the time, the nations surrounding you, They are plunged in conflict, they are killing themselves.
Ana kashe-kashe. Allah ce ku gode.
Then God says that you must be thankful to me.
Ni'ima ne na muku.
This is a great favor I have done to you.
To kamar Allah yana nema mu gode masa.
As if God is indicating to us that we must be thankful to Him.
Kamar ya muna ni'ima.
Because He has given us His favor.
Ba kamar sauran ƙasashen da ke kewaye da mu.
Not like the other nations.
To in mun gode wannan ni'iman nan,
If we are thankful for this favor of God, Then God will increase the blessings.
shi Allah ya ƙara mana. Allah ya alkawali.
God has made a promise that if He favors you with His grace, Is proclaim.
Ya maka ni'ima, ka gwada. Ka gwada ni'iman nan.
Proclaim and declare.
Ka gode.
So that showing that you are thankful.
In ka gwada ka gode.
If you indicate that you are thankful, Then He has also made a promise That He increase your blessings.
Shi kuma ya alkawali. Ya ƙara maka. In ka gode,
If you are thankful to God and you don't see increase in bounties, Then go ahead and be thankful again.
ba ka gode, to sake godewa. In ka gode, in ka sake godewa,
If you go back and show thankfulness, The door of God's blessings will be open to you.
Allah ya ƙara. Saboda shi muna gode ma Allah.
So therefore, we are thankful to God.
Zaman Ghana.
In Ghana, the way we are living, We are living in peace.
Muna zaune lafiya. Mu da sauran Kiristan.
We and other Christian followers And all other faithfuls,
Da sauran addinai. Muna zaune kujera guda.
We are able to sit on the same bench, Around the same table and understand ourselves.
Muna fahimtar juna. Muna shawara juna.
And we are able to consult and understand ourselves About things that will bring us more peace.
Zai kawo mana zama lafiya. To, muna gode ma Allah.
Therefore, we are thankful to God.
Allah ya ƙara mana zama lafiya.
May Allah increase the blessings.
Allah ya ƙara mana lafiya.
May Allah increase our peace.
Sirri. اللهم اجعل بلدنا غانا.
آمين.
بلدا آمنا مطمئنا.
آمين.
وسائر البلدان.
آمين.
اللهم اجعل بلدنا غانا.
آمين.
بلدا آمنا مطمئنا.
آمين.
وسائر البلدان.
آمين.
اللهم اجعل بلدنا غانا.
آمين.
بلدة آمنة.
آمين.
مطمئنة.
آمين.
يأتيها رزقها رغدا.
آمين.
من كل مكان.
آمين.
بالسر لو أنزلنا هذا القرآن.
آمين.
على جبل لرأيته خاشعا.
آمين.
متصدعا من خشية الله.
آمين.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
آمين. آمين.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
آمين.
عالم الغيب والشهادة.
آمين.
هو الرحمن الرحيم.
آمين.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
آمين.
الملك القدوس.
آمين.
السلام المؤمن.
آمين.
المهيمن العزيز الجبار.
آمين.
سبحان الله عما يشركون.
آمين.
هو الله الخالق البارئ.
آمين.
المصور.
آمين.
له الأسماء الحسنى.
آمين.
يسبح له ما في السماوات والأرض.
آمين.
وهو العزيز الحكيم.
آمين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك.
آمين.
ووعدتنا بإجابتك.
آمين.
وقد دعوناك كما أمرتنا.
آمين.
فأجبنا كما وعدتنا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. Very good. So, Reverend Dr. Lawrence, and the delegation on my own behalf and Kafui Dey, on my own behalf, on behalf of the eminent Chief Imam, we want to express our profound thanks and appreciation. Chief Imam feels highly honored and feels highly respected for people of the Christian tradition to pay him a courtesy call. We in Ghana want to be proud. We want to showcase this kind of relationship to the whole of the world. Wherever, just recently when there was something negative in Nigeria, a journalist wanted me to talk about it. I told him I have vowed not to discuss that subject in Ghana here, but that he must look at how we are related, and let's talk about that one rather than talking about what has happened over there. So we are happy. We are this, and Chief Imam is very, very grateful to you for coming with this delegation this time. Thank you so much for coming. Yes.
Well, it's a privilege to come to the elders.
Malam, ɗaukaka ne mutum ya taso ya zo wurin babban mutum kaman ka.
I know at this time we are all praying for divine protection for Ghana.
A wannan lokaci da muke cin mu duka muna roƙon Allah, Allah ya yi mana ya kariya ga ƙasar mu Ghana.
Coincidentally, Sheikh Aremeyaw, myself, and Kafui Dey has been asked by the national security to serve as ambassadors of the anti-terrorist movement in Ghana.
Musadafa ya zo da ni mu ukun nan ga an zaɓe mu, an samu daga cikin waɗanda aka ɗauke su su zama jakadu na zaman lafiya cikin wannan ƙasa.
A responsibility that is very heavy.
Wannan wajibi ina nauyi a kanmu sosai.
I had to introduce Amarteifio as my special assistant in that responsibility.
Saboda haka na nuna shi mataimaki na Amarteifio, wanda ke shine ke na hannun dama na da ke min taimako.
In the whole of the nation of Ghana, we have only 17 people that has been picked up for that responsibility.
Kasan Ghana ga baki ɗaya dukan mu waɗanda aka zaɓa mutane 17 ne suka ɗauki da wanga irin nauyi su yi gwagwarmaya cikin yadda za a tabbatar da kare ƙasar mu gabarin shigowan 'yan ta'adda.
We need Chief Imam's prayer.
Malam, muna bukatan addu'anka.
We need divine intervention.
Muna bukatan wani wato taimako ilahi.
Many years ago, we got a wrong impression that it is Islamic people who become terrorists.
A shekaru da suka wuce, wata bahaguwar fahimta ya sami mu, sai muka tsammani duk 'yan ta'adda musulmai ne.
But today we know it's opportunists that become terrorists.
Amma yau mun samu ingantaccen fahimta, mun gane ba musulunci ne wannan ta'addanci ba musulunci ba ne.
Greedy people who want to take advantage of other people.
Waɗansu ne masu zari, masu neman kansu, su ne suke neman, suke amfani da sunan musulunci don su biya bukatansu.
And so we need to be united today like never before.
Lokaci ya kai mu haɗa kanmu ma fiye da lokacin da ya wuce.
And we will need the blessings of Chief Imam.
Cikin wannan tafiyan da muke yi, za mu buƙaci addu'anka da albarkanka cikin wannan tafiya.
So we all as a people will come together as one.
Mu kan cewa muna mutane, za mu zo ne gaba ɗayan mu, mu haɗe mu zama ɗaya.
Not to have Ghana go into what the sub-region has gone through.
Mu kare Ghana ga barin faɗawa cikin wani hali na kakanikayi da wasu ƙasashe suka faɗa ciki.
We are hearing very scary things like Burkina Faso is virtually taken over by terrorists.
Muna samun labarai masu ban tsoro, masu razanawa, misali kamar nan ga Burkina Faso, 'yan ta'adda sun ci wato mafi yawa daga cikin ƙasan yanzu hakan nan.
Nearly 85% of the territories are not in the
Wato kamar kashi 85 daga cikin 100 sun iya sun mamaye wurin.
We know what has happened in Ivory Coast.
Ivory Coast nan kusa da mu, mun san abin da ya faru daga wurin kuma.
We know what continually happened in Nigeria.
Najeriya ma nan kusa da mu muna sanin abin da ke gudana wurin 'yan ta'adda da abin da suke yi.
A few years ago, we thought Ghana and Togo were untouchable.
Wato shekaru kaɗan da suka wuce, sai muka zaci kan cewa Ghana da Togo da mu dai muna lafiya, ba abin da zai same mu.
Because of our orientation.
Muna ganin saboda irin halin da muke ciki na ƙawance mai kyau.
But as we speak now, a very terrible thing has happened in Togo.
Muna cikin halin da muke cikin gannan, Togo sun samu nasu ɗanɗano na aikin 'yan ta'adda, wato su ma an shigo musu.
So it's only Ghana that is left.
To abin da ƙasan da ya saura ɗaya kawai shine Ghana nake ba su samu shigowa ba.
It means we must wake up.
To wannan na gwada mu falka.
To protect our mosque.
Don mu kare masallatayyan mu.
Protect our church.
Mu kare ɗakunan cocin mu.
Protect our marketplace.
Mu kare kasuwannin mu.
To protect our mall.
Wurin ɗakunan wurin cinikin mu duka.
Centers.
Da shop shop da muke da shi duka.
We cannot expect international security and community to come and do that.
Ba za mu dogara ba kan ƙasashen waje su zo su kare mana ƙasar mu.
We will have to do that.
Mu kanmu ne ya kamata mu tashi tsaye.
And that is why our unity is crucial today like
Wannan shi da ke sababta, ke zama hujja da ke sababta mana haɗin kanmu mu zama ɗaya ga baki ɗaya.
So, thank you.
Malam, muna godiya.
Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, Nuumo.
Masha Allah. Amen.
Shi te oyɔɔ tɛŋŋ? Oyɔɔ jogbaŋŋ waa,
After this one, you want me to know that Imam can speak?
So, Sheikh ewie Ga.
Fioo fioo. Masha Allah. So thank you. So we'll now take the pictures.
Okay. I decided to come and buy some water here.
Oh, okay.
There's no need for us to carry water from far. They sell water here, so we want to buy some water.
Oh, okay.
And donate it
Malam, wato wai daga waje nan sun sayi ruwa saboda ba sun ga cewa ba hankali ba ne su ɗauko ruwa daga nisa, alhalin ana samun wannan a sai. To shi sun fita daga nan sun sayi wani ɗan ruwa a kawo maka da shi, kai ma ka sha, to da ka kashe kishi kishi da shi.
So when we finish, by the time we go, we'll just buy the water there.
Okay.
So it will just
Inshallah, Latif will arrange for that. Mun fita nan sai an kawo ruwa, inshallah. Thank you so much. So we'll take our pictures now.